لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masu kallon mu, ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri mai falala da albarka na Akwana a Tashi, wanda yakan zo mana daga wannan tasha mai falala da albarka, wato Tambarin Hausa TV, wanda kuma ake mana tsakure daga cikin shirin nan na Akushin Bahaushe, wanda mun yi bayaninsa, wanda ya haɗar da tafiyar nan tamu ta Hausa Fulani, wanda za mu kula mu kuma gane mu kuma mu amfani wannan alkhairi da yake ciki. Kamar yadda bayani da yawa ya gabata, alherin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wannan kabila tana da yawa, ba za ta iya lissafuwa ba, kamar yadda muka faɗa cewa Allah yana gaya mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka zauna kuna lissafin irin baiwa da ni'ima da Allah ya wa Bahaushe da Bafulatanin mutum da wannan arewa ta mu ta Najeriya, to ba za mu iya lissafi irin baiwa da ni'imar da Allah ya mana ba. Da haka da mu yi wasa da wannan baiwa da ni'ima da Allah ya mana, ko muna ƙara gode masa saboda me ya gina mu akan wato kyakkyawar al'ada, ko muka yi sa'a addinin mu ya zo tarar da mu da wannan al'ada tamu. To muna cikin wannan wata mai alkhairi, wannan wata mai falala, wannan wata mai albarka, wanda ake son a ci gajiyarsa. Baƙo ne, baƙon da ya zo da tarin tilin alkhairi, wanda nan da ɗan lokaci gangani za mu neme shi mun rasa, saboda mai kalmar nan ta Bahaushe, zara da ba ta barin dame. Kafin a ce wani lokaci ya kai, saboda haka tuni lokaci ya riga ya wuce. To lallai kamar yadda hadisin mu da ya gabata cewa mu yi amfani da lokacinmu da kuma lafiyarmu, kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, to lallai mu tsaya mu ga cewa mun ribaci waɗannan lokuta masu falala da albarka guda biyu. Azumi ba abun wasa ba ne, mun yi bayani cewa Allah ne ya wajabta mana shi, ko ba mu muka ɗaya ba, waɗanda suka gabace mu su ma an wajabta musu wannan azumi domin mai samun tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. A wannan lokacin ne za a yi maka zazzaga, a saita ka, a saita ka yanda ya kamata, domin me ka hau kan layi, ka dawo kan turba, ka zamanto ka samu tsarkin zuciya, ka zama mai tausayi, ka zama mai sanin ya kamata, musamman tausayin bayan Allah wajen ƙoƙarin ganin cewar an ciyar da bayan Allah. Ya ku masu wadata, ya ku masu arziki, Allah ya yi kira ga cewa lallai ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku ciyar daga abin da muka azurta ku kafin wannan rana da za ta zo. Wannan rana ta haɗa da la bai'un fihi. Wannan kasuwanci da kuke na yau da gobe, an sayi wancan kaya, wancan ma a tafi China a je a siyo, waɗannan suna cikin ruwa ba su ƙaraso ba, to la bai'un fihi, babu wannan ciniki, ya riga ya tsaya. Wala khullatun, babu wani abota, babu wani ƙawanceceniya, babu kaza da kaza, wala shafa'a, kuma babu wani ceto. Da haka al'amari ya koma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da haka ku cire dukiyoyinku, ku sani dukiyar da Allah ya ba ku, ya umarce ku lalle lalle ku ciyar ɗin, kamar yadda wannan aya ta yi bayani. Sannan a cikin wata ayar Allah yana faɗa mana wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar daga abin da muka sanya ku zamanto wakilai a kansu. Bayan Allah suna cikin wahala kuma suna cikin buƙata. Bahaushen mutum ba a san shi da rowa ba, Bafulatani ba a san shi da rowa ba. Abin da aka sani a wannan al'umma tamu, ba da gudunmowa, nuna ƙauna, nuna 'yan'uwantaka. Innamal mu'minuna ikhwa, sani mu'minai 'yan uwan juna suke. Mu sani daga cikin manufar wannan azumi shine nusar da su masu arziki, masu wadata, cewa eh lallai marashi ba ƙaramin wahala yake shi ba. Ashe a baya shi ma yana ɗanɗanar wahala. Wata 11 da ya baya da shi ɗin nan bai san inda zai samu ba. Wani ya abin da suke kira 100, wani kuma a kira shi 200, ma'ana ya iya ci sau ɗaya, amma da na biyu da na uku saboda haka babu, akan sifili ya tashi. To haka lamarin yake. Da yawa suna kwana ba su ɗora tukwane ba, da yawa suna kwana babu abin da za su ci. To yanzu ga azumin nan ya zo, kai mai arziki da wadata, to ka ɗanɗana irin yunwar da waɗancan bayan Allah suke sha. Me ya kamata kai musu? Ka taimaki dangi, ka taimaki 'yan uwa, ka taimaki abokai, ka taimaki maƙota. Duk wanda marashi ne, kaga kana da halin da za ka taimake shi, ka taimaka masa. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana romo da albarkar da take ciyar da wannan take cikin mai ciyar da mai azumi. Duk wanda ya ciyar da mai azumi, ya ce yana da kwatankwacin ladansa ba tare da an tauye masa komai daga cikin ladan ba. Wannan ba ƙaramin arziki ba, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Idan ka ciyar da mutum ɗaya, to kana da azumin mutum biyu, da naka da na wannan mutum. Sannan idan mutum 10 ka ɗauka, saboda haka kaga kana da azumin mutum 11. Sannan ba ce aka sai ka tattaro shinkafa da naman kaza da waye sannan ka ba mutum, sannan ne za ka samu wancan tagomashi da wannan alkhairin ba. A'a, abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana, Ittaqin nar walau bi shiqqi tamra. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Ubangiji da nema wa kai kariya daga shiga wuta koda da tsagin dabino ne. Da haka ma'ana liyan fi kuzo sa'atin min sa'ati, mabocin wadata ya ce daidai da wadatar da Allah ya masa. Idan dabino ka ƙwaya ɗaya ne, to ka tsaga shi biyu ka ba da rabi. Da haka wannan ana nufin dukkaninmu mu tashi in fi khifafan wa thiqalan, da waɗanda suke jan sun tara da yawa a cikin account, da waɗanda kuma a'a nasu kullum yana nan a cikin aljihunsu, hannu baka hannu ƙwarya suke yi. To dukkaninmu mu yi ƙoƙari mu ga cewar mun amfana da kanmu wannan alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kama mana. Da haka za mu more kuma za mu ji daɗi, za mu yi farin ciki, saboda manzo Allah ya faɗa mana lissa'in farhatani, shi mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin cikinsa na farko lokacin da ya zo zai buɗe baki, ko farin cikinsa na biyu ran da zai je sadu da Allah, saboda wannan tanjim ma tanjim da za a ɗebo masa na lada a bashi. Allah ya karɓa mana kuma ya datar da mu. Sai a shiri na gaba insha Allah mun sake saduwa, nake mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.